Ana iya amfani da garin zogala wurin warkar da ƙuna, jimuwa da kuma ƙurajen jiki a cikin sauri. Sai kuma ɓangaren gyaran fuska ko jiki. Ana amfani da garin zogale wajen gyaran fuska ta yadda za ta yi kyau da kuma magance duk wasu ƙurajen fuska, kuma fuska ta yi haske da tafshi kamar jariri. Yadda ake amfani da ita wajen gyaran fuska shi ne, za ki ɗibi cokali guda na garin zogala ki saka a cikin kwano ko roba, sai ki saka cokali guda na zuma da kuma cokali 2 ko 3 na madara ko kuma yoghurt, sai ki zuba a cikin garin zogala, sai ki kwaɓa ki shafa a fuska kamar tsawon minti 20 ko 30, sai ki wanke fuskarki da ruwa masu ɗumi. Za ki ga fuskarki ta yi haske, tafshi, santsi da kuma lafiya. Haka kuma man zogale shi ne mafi ɗaukakar mai a duniya, wanda ya ƙunshi sinadaru da dama kamar irin su oleic acid, linoleic acid, amino acid, gadolic acid, stearic acid da kuma sauran ire-iren vitamins da sauransu. Ana amfani da man zogale don kariya da kuma magance cututtuka kamar su ciwon daji, a Turance cancer, ciwon gaɓoɓi, ciwon huka, a Turance asthma, ciwon zuciya, gyambon ciki, a Turance ulcer, ciwon suga, rashin jini da kuma ƙarfin kuzari da sauransu. Haka kuma man zogale na taka muhimmiyar rawa wajen ƙawata fatar jikinmu da kuma magance matsaloli da cututtuka da ke a cikin fatarmu kamar su pimples, ƙurajen jiki, ƙuna, tamuƙar fata, hasken fata da kuma lafiyar fata da sauransu. Man zogale na da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen kariyar gashin kai daga lalacewa ko kuma zubar gashi, yakan sa gashi ya yi baƙi sosai da kuma tsawo, kuma yakan magance makero da sauransu. Saiyon itaciyar zogala na da matuƙar amfani domin yana magance cututtuka daban-daban kamar su ciwon haure, ciwon huka, mura, ɗan kanoma, ciwon kai, gyambon ciki, zazzaɓi, ƙarin kuzari da sauransu. Likitocin zamani sun yi gwaji kuma sun tabbatar da cewa wani sinadarin da ke a cikin saiyon itaciyar zogala na magance ciwon dajin ɗiyan mahaifa da kuma ciwon dajin fata, a Turance ana kiransu da ovarian cancer and skin cancer. Sa'annan kuma furen wannan itaciyar zogala na da matuƙar amfani ga lafiyarmu saboda muhimman sinadarin da ke a ciki. Akan yi amfani da furen zogala ta hanyar yin shayi domin magance mura, ciwon maƙoshi, ƙarfafa sojojin jiki, rage nauyi ko ƙiba, kuma takan ƙara kuzari, sha'awa da magance duk wasu matsaloli dangane da saduwa da iyali. Haka kuma ana iya markaɗe furen zogala domin yakan taimaka wajen ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, kuma yakan magance cututtuka da suka shafi mafitsara. Wasu daga cikin amfanin itaciyar zogale su ne: kariya da kuma magance ciwon suga, tana kariya daga ciwon hanta, kariya da kuma magance hawan jini, tana taimakawa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa da samar da fahimtar karatu, tana kariya da kuma magance ciwon daji, tana kariya daga matsalolin zuciya, tana taimakawa wajen ƙarin gani, tana kuma taimakawa wajen rage ƙiba ko jiki, tana warkar da jimuwa ko kuma ƙuna a cikin sauri, tana taimakawa wajen tsirowar gashi, tana magance pimples, tambunan ƙurajen fuska da kuma ƙawata fuska, tana magance bushewar ciki da kuma ɗan kanoma, tana taimakawa wajen narkar da abinci a cikin sauƙi, tana magance ciwon huka, tana kariya da kuma magance matsaloli da cututtukan fatar jiki, tana ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, tana magance gyambon ciki, tana ƙarfafa ƙarfin jiki da sauransu. Godiya.